Gidan talabijin ɗin Nijar RTN sashen Hausa sun sake sabuwar ganawa da mai girma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, game da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta ta fuskar tsaro da tattalin arziki da alaƙarta da ƙasashen da ke makwabtaka. A cikin wannan hira, mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya taɓo batun uranium wanda 'yan Nijar da dama ba su san amfaninsa ba.
Ɗan Nijar, zancen uranium ya kamata ya tsaya yana yi. Uranium gujiya ce ko aya ce ko aduwa ce? Abu ne da 'yan Nijar ba su san darajar shi ba ne. Daraja, babu abin da ya kai uranium daraja. Uranium shi da shi ne ake makamin kare dangi. Banda uranium babu wanda ya kai wannan matsayin. Kuna tuni da an ka saka ma Japon shi?
Eh.
To.
Lokacin yaƙin duniya na biyu.
Kuma ma dai game da abin da ya shafi tattalin arziki, mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa ba iya Nijar ce yake fuskantar matsalar tattalin arziki ba, har da uwa Faransa, wacce suka ɗauki lokaci mai yawa tare da ita amma bata tsinana musu komai ba.
Matsalar da muke, ƙasashe duk na duniya na cikin matsala wannan ta kuɗi, ba Nijar kawai ba ce. Faransan da suke kirari ita ce ke sa mu yi arziki, shekara nawa muke da ita tare da ita? 130 da wani abu. Ina ta taɓa kaiwa mu in ba tsiya ce abu kullum?
Haka.
Sai tsananin yunwa. Yunwa nawa mun ka taɓa yi Nijar?
Kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya kirarin cewa babu wani dalili da zai sa ya ƙi Najeriya ko yawa Najeriya ƙazafi, domin kuwa Najeriya ɗin nan asalinta daga Nijar ta fita shekaru dubunnai da suka gabata. Yana mai bayyana cewa matsalar saba da Najeriya ba ne, da Tinubu da makusantansa ne. Ya yi waiwaye adon tafiya game da maganganun da ya a baya, inda ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya tana yin maƙarƙashiya ga tsaron Nijar. Haka zalika a gwamnatin Najeriya din akwai matsaloli na cin amanar tsaro da dama. A lokacin a cewarsa an ƙaryata shi, amma daga bisani sai ga abin ɓoye yana fitowa fili.
Suka yi ga Najeriya. Ai ba ƙasar Najeriya ba ce ko? Tinubu ne da waɗanda ake waye da shi ko? Bisa da su ne muke da matsala. Kuma ba matsala ba ce ta son rai. Abu ne mun ka gani alaƙa suke nan suna yi da ƙasashen da ba su son mu da alheri. Mun ka ce ku yi hankali, waɗannan mutanen in mun rabu da su ba don tsantsane ba ne, ba don ba mu son mu gansu ba ne. Allah yana gani, ba alheri ba ne alaƙa da waɗannan ƙasashen. Sun ka hito sun ka ce su ba su da alaƙa da su. Da tahiya ta yi nisa, komi ba yana nan yana bayyana ba?
Ƙwarai kuwa.
Yau waɗanda annan da mun ka kora ba duk su sun ka koma Najeriya ba? Da na hito na yi zancen, mutane dibin suke yi kawai ƙazahi ne. Ni ban ga amfanin da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi. Ban ga moriyar da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi. Tunda mun gani Najeriya, duk waɗanda a cikin Najeriya, Nijar sun ka hita. Da arewa har kudu. Na gaye shi jiya. Cikin Nijar suke. Nijar, mutane na cikin Nijar fiye da shekara 10,000. Akwai inda an ka ga mazamnin mutane wajen shekara miliyon 2 da 'yan ɗiya.
Haka ne.
Duka waɗannan batutuwa da suka shafi tsaro da tattalin arziki da alaƙar Nijar da ƙasashen da ke makwabtaka da ƙasar Faransa da sauran ƙasashen duniya da ma wasu batutuwa masu matuƙar muhimmanci, mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya tattauna su a cikin wannan hira wacce zan saka muku, da haka ku gyara zama domin sauraron ta daga farko har ƙarshe.
Iya yi, kakka iya tsammanin shugaban ƙasa yana iya yin shi. Mu zuciyarmu Allah ya sani, babu cuta ma wani, babu cuta ma ƙasa. Inda dan cuta ma ƙasa ne ba za mu zowa ba ma sam.
Sam.
Me yasa mun ka zo?
Dan gyara.
Dan mun ga ƙasar mu halin da ake son a sa ta ciki. Mutane ba su lisahi ne, sai suna ta kucece kucece na banza da ba su san ba. Dibin suka yi abin da sun kai zaman yi ko abin da suke iya yi, kowa haka yake. To kowa ba haka nan ba ne. Mu Allah mun ka sa gaba, Allah mun ka ce ya zan muna shaidu. In mun ci amana, Allah ya yi muna hukunci. Wanda ke iya hitowa ya gayi haka nan mai
Ga hili ga doki.
Ga hili ga doki, har da shirdi ma da bulala.
To madalla, mai girma shugaban kasa, idan muka iso akan tsare-tsaren da kuka zo da su saboda kyautata halin rayuwar Nijar da ma ci gaban Nijar akan ƙarƙashin ceton da kuka zo da shi. Mun gani farko kun bullo da wani kundi wanda yake bayanin ga gurinku akan Nijar. Ana tahiya kuma Sai muka ji an bulo da tsari na cewa yanzu ga kuma tsari na gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki na refondation. Waɗannan duka 'yan ƙasa waɗansu akwai wanda ba su gano wancan tahiyar ba, kuma an zo da wannan. Muna so a haska muna saboda mu fahimci yaya ne al'amarin yake, kowane ɗan ƙasa ma ya san irin gudunmawar da zai badawa a cikin wannan tahiyar saboda mu gudu tare mu tsira tare.
To, ka ce akwai waɗanda ba su gane ba. Wanda bai gane ba bai da niyyar ganewa. Kuma wanda bai da niyyar ganewa, komai abin da ka yi, in ka gwada mai rana ma bai ganin ta.
Bai ganin ta.
Kuma in wanda Allah ya ɓadda, Kur'ani ne ke gani shi.
Ba wanda isa.
Wanda Allah ya ɓadda, kai ka isa ka maida shi bisa hanya?
Ba shi ba.
In ba haka nan ba, ai kundi na fari shi godabe ne ya hidda. Godabe bisa kai ga gimshiki fudu. Gimshiki na farko shine tsaro. Wane ne bai gane ma tsaro ba? Mi an ma'ana tsaro? Duk gwagwarmayar gada muke yi, sojan gada muka ɗauka da yawa, makamman da muke sayowa, jirage da na ƙasa, motocin da ake sayowa, da abu dai bancika da ake saye ana ba soja don su yi tsaro. Kana cewa baka gane ba menene ma'anar tsaro? Shine godabe gimshiki na farko, Tsaro wanda mun san shi ya kamu kuma shi ya kamata mu maido cikin ƙasarmu, duk da mun san waɗanda a can suna kama ma waɗannan mutanen na gai ƙasashe ne masu ƙarfi, amma kuma kuna gani da dalili wannan minaƙisa da suke gai muna duk suna garin guja guda guda.
Farko kenan.
Gimshiki na biyu shine a yi adalci cikin milki. Arzikin ƙasa ya zamanto na 'yan ƙasa ne, ba na mutum guda ba ne, ba na gungu guda ba ne. Arzikin ƙasa yau wa abai ga gwagwarmayar da muke yi ba don ya zamanto ya komo na 'yan ƙasa, ya unhwani 'yan ƙasa. In dala an ka samu ta haraji, ya zamanto 'yan ƙasa za ta umfana, ko a sa ta hanyar likita, ko a sa ta hanyar lakwal, ko a sa ta hanyar noma, ko a sa ta hanyar biya hanya, mi aka ce?
noma, Gina hanyoyi.
Gina hanyoyi, ko a sa ta hanyar kiwo, shine.
Sai dai fannoni na rayuwa.
To Menene laihi ciki?
Babu.
Menene an babu adda wuyar da za a ganewa bisa kai ga wannan layi na biyun? Layi na uku shine mun ka ce a bunƙasa tattalin arziki, kamar noma, a bashi ƙarfi.
A bashi ƙarfi.
In an ba noma ƙarfi, abinda muke samu amfanin noma wannan, mun tun da mu ma aikin adam ne ko, mun sarrafa shi wadda zai shekara 20 ma aje bai ɓaci ba.
Ɓaci ba.
Yanzu albasa in ka hidda ta shekara guda Ta lalace ko?
ta lalace.
To in ka sarrafa ta, tana yi ma shekara 3, 4, 5.
Ana amfani.
Ba ta yi komi ba, tana nan daren da kamɗinta.
Ƙwarai, ƙwarai.
To wannan shine layi na uku. Ko ma ya gan shi, tunda na gayi ɗazu farashi wadda ya sabka. In ba a yi layi na uku nan ba a ba shi ƙarfi ba.
Noma an ka ba ƙarfi aka samu.
Wayo mun kai mutane sa mun kai mun kalisa mun ka ce muna da ruwa, muna da ƙasa, muna da rana. Wannan abu uku in ka same su, Baiwa Allah ce.
Ka samu.
Kana da ƙarfi, kana da lahiya, to ni yayi sarwa ba sai aiki ba?
Sai aiki kawai.
To yaya ne mu masu faɗin ƙasa wannan Nijar, muna da wannan baiwa da Allah ya bamu ta ruwa, ta rana da ta ƙasa, kuma a ce abinci ma sai an kamo shi da waje?
Bai kamata ba.
Yau wa an bai ga wannan abin yana ga faruwa. Jiya na gayi kamfani da mun kai na sarrafawa, mun ka ba da sarrafa iri-iri, ba na abincin noma ba kawai. Da mun ka zo zoke yanzu 92. Cikin 92 wannan shekarar da ta wuce kawai 64 duka cikin wannan layin na uku ne suke. Yanzu layi na huɗu shine tattalin yadda za a samu rayuwa gaba ɗai ta zama mutane da sauƙi.
Da sauƙi ba.
Na wajen 'yan makaranta ne, na wajen likita ne, kiwon lahiya, duka abin ya zan sauƙi. Shine an layi na huɗu. To mi abba a gane ba cikin shi? Su ne layi hudun. Yanzu waɗannan godabai ne da na hidda. Banda su, ai tunda ba ni ne zani Zartar da aikin ba ko?
zartar da aiki.
Dole sai akwai waɗanda a tare da ni, da waɗanda a cikin fanni-fanni duka.
jihohi da
Sai an kowa A gaya mai ga aikin da za ka yi. To shine wannan kundin da ya hito.
Na biyu.
Tsara aikin ne an ka yi, an ka raba ma kowa.
Kowa.
Wanga kundi na fari aikin ne jamila godabe huɗu. Cikin godabe hudun nan yanzu sai an ka shiga lisahi, kowane godabe an ka ga wanda ya kamata a katsa a bashi, A ce kai ga naka fanni, wanga shi za ka kula da shi.
bashi.
Na 'yan ƙasa ne ko 'yan ƙasar waje waɗanda muke ma'amala da su, kowa zai diba ya gani, ya san ga yadda zan iya ma'amala bisa kai ga wanga fanni da ƙasar Nijar. Shi an maharin wanga kundi na bui. To mutane, kai dai na ce ma sai dai Allah ya Ya ƙara sa albarka.
Sai dai Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. A daidai yanzu yanzu nan kun ɗauko zancen wasu kamfanoni da na harkan sarrafe-sarrafe. Kuma mun shi a lokacin wannan rangadi da kuka kai a cikin ƙasa a jihar Maradi, a jawabin ku kun yi kira ga 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da su riƙa sa jari cikin gina kamfanoni saboda sarrafa kayayyaki da kuma kere-kere, buɗe hanyoyi na samar wa matasa aiki da dai sauransu. Ina aka kwana game da wannan kiran? Sun karɓe shi ko kuma a'a? Sannan kuma gwamnati ita daga ɓangaren ku, wane sauƙi kuka kawo saboda 'yan kasuwar in sun zo buɗe kamfanonin su samu su yi shi a sauƙaƙe?
To, bisa kai ga wannan kira da na yi, ba Maraɗi kawai na yi shi ba. Duk inda ya kamata a yi babban taro, a yi jiha-jiha dai, na yi wannan kira. Na yi kuma kira bisa kai ga waɗanda sun kai an ka gani, na ce musu su ci gaba da jurewa, tunda tattalin arzikin bai tsaya ba yadda ya kamata. Suna biyan gwamnati kuɗi miliyarori, gwamnati bai iya ba su kuɗinsu, amma su jure kuma su ci gaba da yin wanda sun ka yi wannan ko hiya da wanda sun ka yi.
Da haka.
Zo mu zoke yanzu wajen kamfani 92 mun ka ba da umarni, mun ka sa hannu a je A gina.
a gina.
Shekara ta 2025 kawai, 64 An ka ba da hannu, an ka sa hannu, an ka ba wanda sun ka tambaya umarni su je su yi wannan aikin.
aka gina.
Cikin 64 wannan, 24 sun fara. Cikin 24 da sun ka fara, 10 sun ƙare kwata-kwata har suna ga aiki. Cikin shekara ta 2025 nike gayi fa, kan mutane su je su yi wani abin ga kuma. 10 sun fara, bakwai suna tsakan yi. Tun yanzu zancen da nike yi ya kai kusan wata guda. Abinda sun ka kai daga wanda ya kai cikin kashi 152 zuwa 80 cikin 100, su bakwai. Waɗanda a ƙasa ga haka nan su bakwai, shi a 24. Akwai wanda an ka ba da bai fara ba, kamfani biyar ne zai yi wuri guda, to shi bai fara ba. Ban san ba yalla kwana uku da sun ka wuce ko abin ga in ya fara, amma wannan lokacin bai fara ba. Inda ya fara da shi an na 25. Kuma shi na 25 ɗin da zai shiga ba kamfani guda ne zai yi ba, kamfani biyar ne zai yi. Kenan ba 25 ba ne sai a ce da shi kamfani na 30 ba ala da sun ka fara.
30 ma za su Na 30
To kaji abin da muke ciki. Gwamnati yana nashi ƙoƙari. Waɗannan kamfuna na shekara 2025, inda a ce duka sun yi, wajen ɗan Nijar 10,000 da 'yan ɗiya za su ba aiki. Amma kaga wadda na gayi ba duka sun ka fara ba. Waɗanda sun ka fara aikin da suke sama ma 'yan ƙasa kamar 10 ga da sun ka ƙare, tunda akwai cikinsu waɗanda sun ka ce to za mu ɗauka 20, da aikin ya ƙare sai sun ka gama sai sun limƙaya huɗu, sai sun ka ɗauki wajen 60 ko 80. Ka gani ko?
Haka.
To waɗannan abin da sun ka yi yanzu wajen 4,400 ina ji da 47 sun ka ba aiki. Waɗanda sun ka ƙare da waɗanda annan suna yi, tunda yin ma aiki ne ko? To ka gani ko?
Haka ne, shi ma aiki ne.
4,000 inda sun ƙare kwata-kwata da 10,000 da ina ji 444 ne ko da bakwai za su bada. Kuɗin da sun ka keɓe wanda za su waɗannan aiki Wajen miliyar 700 ina ji da 80 ko da shidda ne. Cikin wannan shi ma gwamnati gudunmawar shi da ya kawo wajen miliyar 140, tunda miliyar 139 da 600 da 'yan ɗiya ne. Amma ana iya cewa ai miliyar 140, tunda akwai waɗanda sun ka ce miliyar 2 zan sa in yi aiki, amma da aikin ya ƙare sai an kaga sun sa miliyar 2 da wajen 500 ko miliyar 3 ma.
140 kawai.
Kenan ka gani duka ana iya ko abin ga tunda wancan nazari ne na farko, aiki yana yi ana dibin gyaran huskar da ake sa, sai kaga kuɗin kuma su ma suna karuwa, aikin yana karuwa.
Haka ne. Sun ƙaru. Yana karuwa.
To kaji yadda muke ciki.
Insha Allah.
Ana gayi fi sibilillahi, yan ƙasa na gayi, kuma gwamnati yana nashi ƙoƙari, tunda inda ga shekara an ka hidda miliyar 140 dan a taimaki waɗanda ke son su yi kamfani, kasan an yi An yi ƙoƙari, an yi kokowa, an yi daga.
An yi ƙoƙari. Sosai ma. Insha Allah. Insha Allah. A wani ɓangare har yau dai cikin harkar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu, akwai wani ƙudiri da kun ka ɗauka na ba kamfanin mu na mai Sonidep wasu rijiyoyi na haƙo da arzikin mai a yankin Agadez ne na ji ko cikin Difa ne?
Can Bilma.
Bilma, a yankin Bilma. Ina aka kwana game da wannan aiki, kuma yaushe ne garwan mai ta farko ta Sonidep, wadda ga ta dai da shaidar ta Nijar ce, za ta hito?
To, ka san mu da mun ka zo na ce ma zancen ƙasa ne. Tunda mun ka zo mun ka ce ma 'yan ƙasa su gama ƙarhi da ƙarhi. Abu ne da suna iya yin shi. 'Yan ƙasa waje da kuke kirayowa, tsammanin ka yaya ne suke suna samun kuɗi? Wannan arzikin da a cikin ƙasanmu shi ne za su diba su gani adadin shi. In sun ga adadin shi, tunda abu ne yanzu kamar kana da saniya 100 ko kana da sako 100 na hatsi, ka ga wani mai ɗan kasuwa mai arziki, ka ce mai ina son ka bani ramcen jika 20, sai nike sai da hatsin nawa. Zai baka ko ba zai baka ba?
Ba da zai.
Zai baka, tunda ya san kana da sako 100 ko kana da saniya 100.
Akwai kaya
Ko ma dala dala kake sai da su, kuɗin shi jika 20 ɗin shi na hito.
Za su hito.
To haka ne suke yi. In sun diba sun gani arzikin da ke gare mu, sai su koma wajen bankoki, sai su amso kuɗi, su zo su yi gina, tunda sun san shi ga inda yake. Gina ne kawai za a yi, sai a hiddo shi, a tantance shi, ko a kai shi haka nan ɗin shi a saida.
A saida.
In an saida, kai da ka bani ramce sai da adadin akwai naka kashi, ƙasa akwai yan
Ɗan abin da za a bata ita.
Ta da ai shine zancen ma, ni ban san ba mi zance da Hausa, tunda inda ana ba ƙasa wani abu da mun yi nisa Tunda ma an cuci ba ƙauye kai dai.
Cikin yarjejeniyar da an ka shayi muna. An cuci ba ƙauye.
To ka gani haka ne na ce nan abu in ya komo 'yan ƙasar Niger ne sun ka gama ƙarfi sun ka yi wannan kamfanin, ko sun ki ko sun so, arzikinsu Niger zai Niger ce za ta bunƙasa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To kai dai Allah wadan naka ya lalace, in ji raƙumin daji da ya ga ɗan jariri na jaye da raƙumin gida.
Na gida ba.
To shine matsalar, kamar kiran da na yi ne bisa kai ga kamfuna.
Kamfanoni.
Shine na ce 'yan ƙasa su gama, suna da kuɗin da za su iya yin shi, tunda waɗanga da suke yi na ce ma ba wani dabo ba ne suke yi, haka ne suke yi. Kenan 'yan ƙasa ma ai suna da wannan basira ko?
Kwarai kuwa.
Bankin da ake zuwa a ɗauko, in kun zo kun ce yanzu bisa kai ga petrol gashi ganga miliyar 3 gare mu ci ƙasa.
Cikin ƙasa.
Muna son ka ba mu miliyar 1 na dolar. Dole zai baku, tunda ya san in kun hiddo cikin miliyar 3 nan sai ya samu har da riba.
Kwarai kuwa.
Tunda ai in sun bada su ma, in na baka miliyar 1 zan ce ma amma in za ka maida min cikin 100 duka sai ka bani
Ko 105 ko da 10.
Ko da 5 ko da 10. To ka gani ko kenan su ma ai wannan ne suke yi suna juya. Kenan in 'yan ƙasa sun yi wannan basira sun ka kama ma Sonidep, ko ita da kanta Sonidep ta yi wannan basira ta je wajen bankoki wannan, tunda ta san abin da ke gare ta.
Sosai.
Ya Bilman nan kawai da kake gai ya yi miliyan 300 ina ji da 60.
Na
Na tanki wanda aka ce ma baril, Baril da a cikin Rijiyar Bilman ya yi miliyon 360.
tankin mai, baril. ƙasa. Masha.
Wannan kamar kwatamce ne an kai mai, mun san ba kwatamcen gaskiya ba ne, ya yi haka nan.
Ya yi haka nan.
To akwai wasu uku kuma da su ma in an gama su za su riɓaya. Kenan shi ma da kanshi in sun tsara kansu, sun ka samu 'yan kasuwa, an ka gama ƙarfi, an ka je an ka samu kuɗi. In kana da kuɗi kana rasa 'yan aiki?
A ba a rasa.
To ka gani ko? Kuɗi ne duka, menene aka ce a cibiyar komi. In kana da kuɗin kana samun 'yan aiki, ka hiddo bakin mai ka je ka saida, ko ka tantance shi ka maida shi petrol, ka maida shi essence, ka maida shi gazuwal, ka maida shi ma abin da kake so, har ma magani ana yi. To ka gani ko? Kenan wannan abun shine yasa kake gani har yanzu Sonidep bata hiddo ko koshiya ba ta bakin mai. Biɗa masu kama mata ne. Inda 'yan ƙasa sun bi galgadin da mun kai musu, da yanzu an fara tun yaushe. Tun 2023 har mun ka ba su wannan wuri. Tun da mun ka zo mun ka ce incin kanmu sai in mun fara hiddo arzikin ƙasa da kanmu. In ba haka nan ba, ba za mu samu incin kai. An ka ba su wannan wuri huɗu.
Haka ne.
An ka ba su.
A taƙaice dai nan misali kira ne ma na musamman 'yan ƙasa su tashi tsaye ga kansu, duk inda muke da arziki su sa hannu, su sa jarinsu, a samu a gino, mu da kanmu mu gino, ya zama to namu ne na kanmu, mu ci riba shi.
To haka nan kira ne, amma ka san na ce ma al'amarin ne sai da Sai da hankali, sai da du'a'i, sai mun koma kunutu ina ji.
Sai da du'a. Na'am.
Tunda dai wanga shine an na huɗu da ina wannan kira.
Wannan zancen.
Mutane yan ƙasar Niger sun yi son su tai su sayo sako miliyan 3 na shinkafa su kawo, in ba ƴan dako ba ba mu mai samu Abu.
wani abu.
To saboda Allah ƙasa na ci gaba da wannan.
Ba Ta ci gaba.
Kuɗin da za ka sa ka tai ka sayo sako miliyan 3 na shinkafa wannan, ka iya sa su ka yi kamfani. Kaga tun wajen ƙera kamfanin ka ba 'yan ƙasar ka aiki. In kamfani ya ƙare, abin da kake sarrafawa wannan ka kama 'yan ƙasar ka sauƙi, tunda ba sai sun tai ƙasar waje su sayo ba, kai ma ba sai ka tai ƙasar waje ka sayo ba. Ka ba 'yan ƙasa sauƙi tunda aiki za ka sawa. 'Yan aiki dole sai ka ɗauki aiki, komi makonka kana ɗaukar mutum 10.
Kwarai kuwa.
To mutum 10 yau mutum nawa a bayan su?
Ko ne mutum.
Nijar mutum guda duka yana da 10 ko ba Ko to ko riɓaya haka nan.
Bayan shi ko hiya haka nan.
To shine mutane su gane abin da ake kakkuce ku kun tai kun mai da zuciyarku in tai in so in zo a aza bisa ɗan tebur in saida. Wannan lokacin ya wuce.
Wuce.
Tun da kai zuwan da kake ka sayo, wanda kake zuwa ka sayo shi wajen shi shine annan yana ba 'yan ƙasar shi aiki. Ga uranium wanga shine Faransa ta yi muna.
Ya ƙwarai.
Ko ruwa na sha ba su ɗauka nan Nijar, daga ƙasar su suke kawa. In butali dala yake sai a ce ma dala 20 an ka sayo shi. To wata gare ka?
Baka da
Baka da wata. Mutane su yi hankali.
Kun taɓo zancen uranium. A daidai wannan ɓangaren mun ji a kwanakin baya ana zancen wani uranium wanda ƙasar Faransa ta bari bayan mun kore ta daga nan ƙasar mu. Aka ce an ɗauko shi daga Arlit, ba a san inda an kai da shi ba. Wasu su ce an yi ruwa ido, wasu su ce an yi kaza. Kai dai faɗi banza faɗi yohi, kamar yadda kuka faɗi ɗazun nan, mutane ba su tsaya su dubi labari yadda yake tantance, su san gaskiya al'amari kafin su faɗi zance. A yau ina gaskiyar lamari yake? Kun saida ma Rasha uranium ɗin, ba a saida ba, ya ne ake ciki?
Zancen da ni ne kai, saboda Allah ɗan Niger zancen uranium ya kamata ya tsaya yana yi. Uranium gujiya ce ko aya ce ko aduwa ce? Abu ne da 'yan Nijar ba su san darajar shi ba ne.
Sam.
Daraja babu abin da ya kai uranium daraja. Uranium shi da shi ne ake makamin kare dangi. Banda uranium babu wanda ya kai wannan matsayin. Kuna tuni da an ka saka ma Japon shi?
Eh.
To.
Lokacin yaƙin duniya na biyu.
Ƙasa ce ya shahi.
Ya shahi.
Ba abin wasa ba ne. Mutane su yi kucece-kucece bisa kai ga rayuwarsu, abin da bai kai ku yi kucece-kucece ba, ka bar sa shi kucece-kucece. Uranium matsayin shi bai kamata ba ana hitowa ana zance. Mun san Yadda Faransa ta cuta muna shekara 1961, su ne sun ka rubuto takarda daga ƙasarsu, sun ka kawo muna, sun ka ce ga yadda za ku sayar da muna shi, mu ga kashin da za mu ɗauka cikin 100, mu ɗauki 64, mu bar muku 36. Kuma wancan kamfani guda, akwai wasu ƙasashe, tunda mu ma cikin 36 akwai wasu ƙasashe da sun ka shigo sun ka Sun ka ba su ba su kwasa ba, sun yi muna adalci, tunda su da sun ka zo sai da ka gayi abin da kake iya yi, in gani in ce a ƙara, haka mun kai da su.
Su ma sun ka kwashe nasu.
Su ne Alman da su ne da Italy, su fi sabilillahi an kai. Amma Farans kaso 100,000 ta ɗoka, wannan ta ce a na tada komaɗa ne.
Rabon kura ke.
Wuce rabon kura, har da kuran ma ina ji ta shiga cikin kashi. Haka sun kai muna kenan. Wannan abin shine da mun ka zo mun ka ce to, an mare mu ga muke guda, mu ba za mu ba da muke na biyu ba a mare mu.
Bai ba.
Arzikin ga ba bisa ka'ida kun ka sace shi ba, a komo a sake lisahi. Sun kai taurin kai, mun ka ce to, duka na kasanmu ne ko?
Mun ƙwace.
Ai ba sato shi ne mun kai ba, mun ƙwace. Kamfanin ya komo mallakar ƙasa, tunda akwai harajin da ma ya kamata su biya ba da ba su bi ba. Sun ka tahiyar su, sun kai zuciya ko sa'ad da mun ka zo 26 wata na Julai ko 2023, kowa ya gani abinda ta zamanto da ambassador ɗin su.
Kowa ya gani. Kwarai ƙwarai.
Bayan wannan babu abinda mun ka tardo ton 156 da 'yan igo ko su ne mun ka tardo. Cikin ton 156 nan da 'yan igo, 231 igo, suna da kashi wadda na gayi a 64. A tsaida haka nan, suna da 64 cikin Kenan inda ton 100 ne, da sai mu ce 64 nasu, mu ma 36 namu.
64 nasu. Namu.
To tun da 156 ne, yanzu sai ka yi lissahi ka gani nawa ne ya zamanto nasu kaso. Nasu kason yana nan har yanzu. Wancan kuɗi mun ka sa wajen miliyar 24, na gaye shi ba yau ba, ba jiya ba, da ni taima Mali sai da na gaya ma 'yan Nijar a Bamako. Kuɗi miliyar 24 tsakankanin waɗanda gwamnati ya sa da waɗanda kamfani na gwamnati Sopamin ya sa. An ka hiddo wannan adadin da suke cewa nasu ne.
Nasu ne kuma.
To in ba rena mutane ba, su sun yi tsammanin mutanen da annan 1961 su ne annan har yau. Mu ba wannan lokacin ba ne wa. In ba su tashi da kwana ba ne, su tashi da kwana. Mu ba wannan lokacin ba ne. Yanzu fi sabilillahi, kai makiyayi ne, saniyarka in za ka sa ta kasuwa sai ka zo ka yi gangami ka ce gari to zan kai wa saniya ta kasuwa?
A'a.
To dan me za a so mu ƙasa mu mun tabbata da muna cin incin kanmu, a ce in mun za mu sai da wani abu na ƙasarmu da mun ka sa kuɗin mu mun ka hiddo, sai mun yi gangami mu ce za mu sai da irin wannan makami wanda kullun siri yake so? Saboda Allah mutane su yi aiki da hankalinsu. Ba abu duka bane ake hitowa kamar wadda nake gayi sai an ƙoshi a aza teburi kamar wadda muke yi yanzu, ana ta babatu. Akwai abin da ba a babatu bisan shi, tun da sirri ne, sirri ne na ƙasa. Su bar biya waɗancan da ke yin shi don su san ina mun ka kwana ne, su shirya muna wata Makasin haka ne kenan kan mu da mu muna ba su wannan makamin, suna cuta muna.
Gada zare. Insha Allah.
Uranium yan ƙasa su bar zancen shi, ba za mu saida shi ba, mu zo mu kashe kuɗi, ba za mu dama shi ba mu sha, 'yan ƙasa ba su sani ba.
Ba shi ba.
To ka gani ko?
Insha Allah. Daga cikin ire-iren nasarorin da kuka samu zakkuwar ku mulki kawo yanzu, ɗazu ma mun taɓo zancen kaɗan, amma muna so mu ƙara fashin baki akan shi saboda mutane su ƙara daddara, shine maganar bunƙasa noma. Kowa ya shaida, talaka sun gani a ƙas, tsarin da aka bullo da shi na babban gandari ya haifar da sakamakon alheri. To amma yanzu a nan abin da muke so, menene ya kamata a yi a ƙara mai ƙaimi saboda mu samu mu cimma babban burinmu na cewa Mun magance matsalar ƙarancin abinci, har ma muna hidda abinci a ƙasashen ƙetare.
To, shi dai wajen abinci ina ji ba sai na ɓata lokaci ba, tunda an ce gani ya kori ji.
Gani ya kori ji.
Shi tsari ne da mun ka zo, kowa ya jiya ga jikin shi. Shinkafa hana shigowa an kai ko? Sai da sako ya kai jika 20. Mun ka ce to, yaya ne mu 'yan adam da sabin tashi na Niger bisa kai ga 70% ne sabin tashi. Kenan akwai ƙarfin aiki ko?
Kwarai.
Akwai ruwa kamar wadda ni gayi, akwai ƙasa, ga rana kuma mai sawa cimaka ta tsiro. To menene ya rage gare mu?
Sai aiki.
Kenan mu yi lissahi, mu tsara kanmu, mu yi aikin da zai sa abinci dai da raida Allah, banda wanda ake yi na damana, a yi wanda ake yi na gandari, tunda akwai ruwan, akwai ƙasa, akwai rana, wada abinci in mun yi shi zai wadatar da al'umma. Ina ji wannan ba sai na gayi abin da mun ka samu ba kamar sakamako. Amma ina gayi in ce kamar wadda mun ka tsaro shi, tsohin gandarin da mun ka tardo sai a gyara su, sabi kuma sai a yi su. Ga lisayin da mun ka yi, tsohi kama ana samun eka 10,000 hectare, eka 10,000. Sabi ana samun eka 20,000 da 'yan iya. Kamar lisayi dai duka in an yi jimilli duka sai ya zamanto kamar eka 40,000. To ai eka 40,000 ɗin da tsari ne. Ba shekara guda ne za a yin su ba.
Haka ne.
Ba shekara 2 ne ba za a yin su. Bisa kai ga shekaru ne. Kenan ƙaimin yana cikin tsarin da an kai. Babu wani ƙaimi da za a yi. Wannan da mun ka ɗauka, niyyar da mun ka ɗauka, cewa mun ka yi shekara 5 mu ga abinci ya ishe mu.
Na'am.
Yanzu ga shi shekara guda, watan Mars na 2024 an ka fara wannan aiki. Zoke yau ba a ga sakamako ba.
An gani.
Aikin da an ka yi da an ka dibi a samu sakamako bisa kai ga shekara 5, da reda Allah gashi shekara guda da wani abu.
Kwarai.
An samu sakamako.
Alhamdulillah, an samu sakamako.
An samu sakamako. Shine ni ce rahusar da ta shigo. Kenan komi kaimi yana cikin tsari. Mutane su sa ido dai su yi kallo.
Insha Allah.
Su sa ido su yi kallo. Babu jihar da bata samu tsari na farko ba da an kai. Ko tsohi da an ka gyara ko sabi da an kai.
Kwarai kuwa. Mu shiga a fannin diplomasiya da kuma hulɗa tsakanin ƙasashenmu na AES. A wannan ɓangaren, abu na farko da muke so mu taɓo shine maganar ina aka kwana game da hulɗa tsakanin Nijar da abokananta. Waɗansu na ganin cewa watakila matsalar da muke da ita ta rashin kuɗi ko kuma waɗansu dalilin an yadda abokan hulɗa tsohi waɗanda aka saba da su an rungumi wasu sabi ba a fahimci juna ba, ko kuma waɗansu na ganin cewa a hulɗarmu tsakaninmu da Benin da bata gyaru ba shine yasa wasu abubuwa suke faruwa. Wani irin bayani za ku yi mana akan haka?
To, ka san wannan duka dai ra'ayi ne ka gayi. Kuma matsalar ita ce wadda na gayi, ɗan Nijar ya yi ƙwarewa bisa kai ga abin da bai da masaniya bisan shi. Inda kowa na tsaya ya gwadi ƙwarewar shi bisa kai ga abin da ya sani, abin da zai yi ƙasa ta ci gaba, da yanzu ina ji mu ne ƙasa ta farko.
Kwarai kuwa.
Da wanga yalla gwagwarmaya da muke yi da an wuce shi tun yaushe. Shi makwabtaka, ba makwabtaka duka ce an makwabtaka ba. Makwabtaka ta cutawa, in kana da hankali sai ka ɗauki matakai.
Kwarai.
Mun ga abin da muke gani bisa kai ga makwabtaka na ƙasashen nan da ka gayi, ko da ba tambayar da ka yi ba, inda tambayar da ka yi ne bisa yaya zamanmu yake, yalla a gaba za ka yinta da ƙasashe, zan gaya ma dalla-dalla abin da muka gani da suke gayi muna.
Na'am.
Amma yanzu tun da makwabtaka da tattalin arziki ne ka kawo ko?
Na'am.
Shi tattalin arziki, ƙasashen ga da kuke cewa mun bar hulɗa da su, ƙasa nawa ne?
Duk wannan abin da ake yi muna, Faransa kawai da mun ka kora, ita kawai ce.
Ita ce umul abaisadu.
Ita kawai ce, in ba ita ba wace mun ka kora? A gaya min. Mun kori Faransa, mun yi alaƙa, muna da jakada na farko ƙasar Rasha, mu mun ka yi shi na farko. Na farko Iran, mu mun ka yi shi ko. Nan Burkina da an makwabciyarmu ba mu da jakada da.
Da ita.
Mun kai. Spain mun buɗe jakada. Ƙasashe akwai waɗanda muna bisa hanya. Kenan ƙasa inda ka buɗe jakada wajen ƙasa shidda, dan dai Faransa ta yi abin da ta yi, mun ce mata ta gaba, shi ne aka yi cewa mun kace hulɗa da Faransa ma da mun kace hulɗa da su wata tsiya ce yau.
Babu.
Cikin kwandon shara suke zuwa suna biɗa abinci, kuna gani kullum. Min aiki ne ke sa mutane ba hitowa suna gai.
Ba su Gaskiya.
To mu babu mai hidda abinci cikin kwandon shara ko almajirai ko. To ka gani ko, kenan mu gode ma Allah.
Insha Allah.
Matsalar da muke, ƙasashe duk na duniya na cikin matsala wannan ta kuɗi, ba Nijar kawai ba ce. Faransan da suke kirari ita ce ke sa mu yi arziki, shekara nawa muke da ita tare da ita? 130 da wani abu. Ina ta taɓa kai mu in ba tsiya ce abu kullum.
Haka.
Sai tsananin yunwa. Yunwa nawa mun ka taɓa yi Nijar? Ni ina da shekara 60 da wani abu, na sani. Cikin ƙauye na taso, babu aikin da ban yi ba, tsakankanan kiwo, noma, buga birgi, ba abin da ban yi ba.
Haka.
Na san cikin ƙangin da mun kai zama alaƙar mu da Faransa.
Sosai kuwa.
Kuma na san kuma yanzu ci gaban da muke ga gani, ko da komi kaɗan kaɗan yake ga zuwa. Yanzu da mun ka juya mata baya, da mun ka sa ta gaba, mun ka hidda ta. To yanzu arzikin wannan namu in mun fara saida shi yana shigowa hannunmu, mutane za su gani bambancin da akwai da cutar da an kai zaman yi muna da cutar da ba za a iya yi muna ita ba. Suna dibin ni kaɗai ne, ba ni kaɗai ba ne, 'yan Nijar duka sun gane.
Kwarai kuwa.
Tun daga yara nan kana gani su bebe patriot shekara 6, amma tun da safe sai da maraice tana tare da ƙasar ta take.
Ana gugurmaya.
To ka gani ko, wannan sai mu ce alhamdulillah, kamar bebe patriot suna da yawa cikin Nijar.
Akwai su da yawa.
Yau ubannin ma in sun ce za su koma alaka da Faransa, ɗiyansu za su kore su. Mu ba sai ma mun yi magana ba.
Insha Allah.
Yalla ma in bayan ranmu ne.
Insha Allah.
Ɗiyansu za su kore su. Wannan minahici ya ƙare, masu yin shi ma na ce ma ƙasar waje suke, ba nan suke cikin ƙasa ba.
Yanzu zancen zaman mu tsakanin mu da makwabtan namu, hulɗar da muke yi, zancen tattalin arziki, tunda da yawa mutane suna ganin cewa rishin wannan hulɗar ya kawo kariyar tattalin arziki a cikin.
Wata gulɗa ai ba alheri ba ce. Gulɗar da duk kuma ba alheri ba ce, ka yi nisa da ita. Masu gayin wannan zancen shine nike gaya ma, ra'ayi ne suke da ba su sani ba. Wannan gulɗa ta ƙasashen da kake gayi, ban san baka gaye su ba, wani ƙasa da wani ƙasa.
Najeriya, Benin, Cote d'Ivoire.
Bari in ɗauko ma falla-falla ko wani bisa kai ga Najeriya. Ai ba ƙasar Najeriya ba ce ko? Tinubu ne da waɗanda ake waye da shi ko? Bisa da su ne muke da matsala. Kuma ba matsala ba ce ta son rai. Abu ne mun ka gani alaƙa suke nan suna yi da ƙasashen da ba su son mu da alheri. Mun ka ce ku yi hankali, waɗannan mutanen in mun rabu da su ba don tsantsane ba ne, ba don ba mu son mu gansu ba ne. Allah yana gani, ba alheri ba ne alaƙa da waɗannan ƙasashen. Sun ka hito sun ka ce su ba su da alaƙa da su. Da tahiya ta yi nisa, komi ba yana nan yana bayyana ba.
Kwarai kuwa.
Yau waɗanda annan da mun ka kora ba duk su sun ka koma Najeriya ba. Da na hito na yi zancen, mutane dibin suke yi kawai ƙazahi ne. Ni ban ga amfanin da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi. Ban ga moriyar da zan samu ba cikin in yi ma Najeriya ƙazahi. Tunda mun gani Najeriya, duk waɗanda a cikin Najeriya, Nijar sun ka hita. Da arewa har kudu. Na gaye shi jiya. Cikin Nijar suke. Nijar, mutane na cikin Nijar fiye da shekara 10,000. Akwai inda an ka ga mazamnin mutane wajen shekara miliyon 2 da 'yan ɗiya.
Haka ne.
Miliyon 2 da 'yan ɗiya.
Nijar an ga inda mutane suke da Sun ka rayu.
Suka rayu, suka rayu.
10,000, 9, 10 wannan shi bai kariya, ya zan ruwan dare ga duniya. To ƴan Najeriya mu mun san akwai waɗanda asulin su wajen Ingal wannan sun ka tashi, waɗanda a kudu wannan da su Yorubawa wannan, duk da wannan arewan ƙasarmu sun ka hita. Fiye da shekara 3000 yau. To in sun mance ne, mu ba mu mance ba. Kenan alaƙar da a tsakankaninmu babu mai iya raba ta. Amma in mun ga abin da zai cuta muna, su ma da kansu zai cuta musu, sai mu hito mu gai.
Sosai.
Gungun da ake ce ma Lakurawa, ai na yi zancen su ko tun kan ya girku.
Ya girku ba.
Sai da mun kai musu kashedi, ba su jiya ba, sun kace ƙarya ne muke yi.
Yau
Har na ga wasu talakawa da an kaje sun kace kai mu wajen mu ba mu taɓa ganin wani abu ba. Yau gaskiya da ta hito, ba su ga wani abu ba.
Sun gani.
Tunda wurin da suke cewa wanda na ga wanda ya yi magana, na san yau ba shi nan wurin. Inda sun saurare mu an ɗauki matakai, da ba za ta kai wa mu ga wannan. Kuma mu da mun ka gayi, 'yan ta'adda ne babba mun ka kama. Mun tardo inda an ka rubuto mai takarda daga Syria, wadda suke ce ma Daula Central, cikin watan Mars, kwana 4 watan Mars na 2024.
Da huɗu.
An ka ce musu ga abin da za ku yi, sabon tsari, ku kama wani daji da aggaba, ban san inda yake ba cikin Najeriya nan, ku kama dajin nan da aggaba, al'ummar da za ku tardowa, wadda ta tuba ta bi ku, ku barta, waɗanda sun ka bincire muku, sun ka bincire ma addini, ku yaƙe su. Mun ka kiraye su, mun ka gaya musu, sun ka ce ba gaskiya ba ne. Ai kun gani ko?
Yau kuma gashi gaskiya ta yi halinta.
Ni ce musu ku yi hankali, nasaru sun sake tsari, suna son a ɓoye su kwatanta muku za su kawo muku waɗanda za su yi ma sojawanku horo. Wallahi ba wannan gaskiya ba ne. Kakkure da sun ka ce lambaran mu ba mu san komai ba. To aje zuwa ko mu mun san abin da muke yi. Allah mun ka ɗauka shaidu, babu cuta ciki, ba mu da zuciyar cuta mu Nigeria, tunda cuta mu Nigeria mun cuta mu kanmu ne. Kana samun kanka yuka ka yi kirari?
Bai ba.
Ko baka da hankali ka san in ka samu kanka yuka baka iya kirari.
Ba shi ba.
To ba za ta yin haka nan ba. Amma kuma shi Allah mun ka ce ko?
Kwarai.
Kuma Allah shi kaddarawa yake.
Insha Allah.
Kaga zance da Najeriya kenan, ko watan gana January 2 zuwa 3, akwai wani daji da aka ce ma Rugu-Rugu, cikin wani kan mi aka ce mishi gari Dan Musa. Su sun sani ga wadda mun ka samu rahoto cikin Zamfara ne. Nasaru waɗanga da abbe nan su biyar, kamar wadda sun ka zo ya bale haka sun ka je can Rugu-Rugu Dan Musa, cikin jihar Dan Musa, local government suke cewa ina ji. Sun kai shawara da su. Shawarar nan mun san waɗanda sun kai zo wajen shawara.
Aka tsara
Kaga akwai Maliki na Shirge. Maliki na Shirge wannan shi nan Shirge kusan Gabi, shi yasa an ka kashe Maji Daɗin Gabi, da hannun shi ya kashe shi, Maji Daɗin Gabi, cikin 2023 ina ji, 2023. Oh, Maji Daɗin Gabi.
Gabi.
Ai sun sani.
Sun sani, suna labari.
Maliki ya sa an ka kashe shi. Sa'annan matar shi ana ce mata Sade, tana nan da zama, sai ya sa ta sai da gidanta ta koma wani ƙauye cikin Najeriya. Kaga taron nan da an kai da Maliki da wani da aka ce ma Abdullankai. Shi Abdullankai ɗin nan na ji sun kashe shi tunda kuɗin da nasarun sun ka ba su, ina ji wajen rabo bai yi adalci ba.
Adalci.
Abin sai ya zan faɗa tsakankanan su, bai yi wata guda ba sun kashe shi. Da Abdullankai da Ado Aleru ko mine ne, da wani da suka ce ma Black Jaja, ban san ba Jaja ne ja ko baki baki, suna da sunan shi, da wani da aka ce ma Sani Blade. To su waɗannan an ce yaran Bello Turji ne. Su nasarun nan sun kaje 2 da 3 ga wata wannan na January shekarar ga da muke ciki.
Da muke ciki. Wanga wata ne da ya wuce.
26, eh, wanga sabon wata, wancan wata da ya Eh, sun kai shirya da su don ba komi ba don a kama Nijar tashin hankali.
Da ya wuce. Subhanallah.
To Wannan zance in mun gaya musu ma, 'yan Najeriya ba ɗoka za su yi ba. Ai kun gani shugaban sojoji na da da yanzu na ga shine an kamar ga ministre de la défense ko wane ne, Musa Christopher Musa. Ke yi a sa bango tsakankanin Najeriya da Niger. Sai ni na dibi kaina na ce wanga mutum ya san tarihi ko?
Bai sani.
Wa a yi bango, a yi katanga mai raba Niger da Najeriya. Na ce wanga mutum bai san tarihi ba, ko wanda Allah ya ɓadda ya ɓadda shi ne.
Ƙwarai kuwa.
In ba haka nan ba, duk 'yan hijirar Najeriya da ke gudu, ina ne suke shigowa?
Niger.
Har Yamai.
Hanya mai suke zuwa.
Sun zamna Difa, suna cikin Difa har yau. Sun zo Zinder.
Sun zo Maraɗi.
Sun zo Maraɗi, sun zo dajin Maraɗi, su Gidan Rumji, su ina da ina ne. Sun zo Tawa, sun zo Yamai. Yamai ɗin ga kwanaki baka ga kucece kucecen da an kai bisan shi ba. Na ce to shi yana lisahi ko in ya sa katanga, ina ne 'yan gudun hijirar za su? Saboda Allah, sojansu can ɓangaren Borno, ni na yi zama can, na ce muku ba wani jita ba ne, yalla shi in bai taba tahiya da kafa ba ta kilo 20 30, ni na cayi 40 50, ba ɗaya rana ba. Na kai wani wuri ina cikin daji wata 2. Sojansu in za su relève, kamar wanga soja in sun yi wata 6 ko shekara, za a sake su.
za a sake
In sun taso cikin Borno, ta Gaidam suke zuwa, su zo Mai Nasarowa, daga Mai Nasarowa su zo Difa, daga Difa su tai Kabalewa, da Kabalewa sai su yi Bosso. Yanzu sai sun kai Bosso, sai su ƙetar Komadugu su je Malam Fatori da kewaye.
Ba su iya ratso Najeriya.
Ba su iya ratsa Najeriya, duk bai yi kilo 100 ba.
Amma ba su iya.
Ni na sha yin shi, bai yi kilo 100 ba, amma ba su zuwa da Masaka, ba su tashi su je Malam Fatori, bai yiwuwa. To sai sun shigo ta Nijar. To kuma shi ya ce duka hatsari cikin Nijar yake. To yaya ne ku 'yan hijirarku da sojawanku duka cikin Nijar suke su samu mahauka, kuma ka ce ƙasar da bata da kwanciyar hankali ita ce Nijar, ƙasa mai hatsari ita ce Nijar, sai ka sa bango ka raba Nijar da Najeriya? Na ce ya tayya dibi tarihi. Yaƙin Biyafara 1967, Nigeria ne, ba Nijar ba ta yi shi. Nijar gudunmawa ta kai ma Najeriya har 1970 da ya ƙare, Nijar ta tsaya, makamai Nijar ke saye. Faransa nan dai da suke goyo.
Sun karungu yau.
Su sun an maharin da har ƙasashe na bakin mutane, Gabon da Cote d'Ivoire wagga, sun ka kama ma 'yan ta'adda. Kowa ya san da shi, ai tarihi ne rubuce yake. Banda wannan da ya shuɗe, Mai Tatsini, kowa ya san Mai Tatsini. Mai Tatsini ba ɗan Nijar ba ne, ɗan Borno ne ko?
Ɗan A ɗan Najeriya.
Ko ɗan Nijar ne? Ai ɗan Nijar ne. A gaya mini tashin hankalin da ya sa shekara nawa ya yi yana kashe mutane, sun yi mutum 100,000 da ya kashe. Bayan an ƙare da Mai Tatsini an kashe shi, wani ɗalibin shi da aka ce ma Muhammadu Abubakar koko Abubakar Makanike na Gaura ne ko me aka ce ma Adamawa, ina ji na kutan, amma ɓangaren Cameroon, shi ya tada musu hankali. Sai da sun ka tahi wajen shekara ina ji 2000 sun ka kama shi, an kai mai tunda da ya yi wannan gudu ya yi ya shiga Cameroon ya ɓoye. Sai da ƙura tallafa ya aza an mance da shi, ya komo, sai an ka dahe shi. Da an ka dahe shi, ina ji 2000 ne an ka dahe shi, an kai mai shari'a hukunci na kashewa, ba a kashe shi ba. 2000 ina ji ko da nawa ne, 2006 ko da bakwai an ka sake shi. Babu ɗan Nijar ko guda cikinsu. Wannan ya wuce. Akwai na addini da dama da ban son in yi zancen su, da 'yan Najeriya ne da su da ikon Najeriya ko abba su sasanta ba ko ya kai da kashi mutane ɗaruruwa an ka kashe, in ma ba dubu ba an ka kashe, babu 'yan Nijar cikinsu. Ya kai da wannan 1919, akwai waɗanda aka ce ma Ogoni, sun kai nasu, wanda akwai kowa ya ji ana cewa Kenul Bison Saro Wiwa. Saro Wiwa wannan kowa yana ji. Shine aka ce ma Ken Saro Wiwa, dan a ɗan katse kaɗan. Shi cikakken sunan ne na baka. Aihaihen wani gari da aka ce ma Bori cikin Najeriya. 1941 an ka aihe shi, watan, me aka ce mishi, Oktoba, 10 ga watan Oktoba 1941 an ka aihe shi Bori, Najeriya, ɗan Najeriya ne. Rataye shi sun kai 1995, Port Harcourt sun ka Wannan faɗa da ya yi tun daga gayin shi, faɗa ce ta 'yan ƙasar shi kasu ɓace, kamar ƙabilar Ogoni kasu ɓace.
aka kashe shi. shi.
Ba ɗan Nijar ba ne. Ko ɗan Nijar ne? Banda shi akwai wanda suka ce ma Delta Men. Kamar, me aka ce, yaƙi ba, ba yaƙi ba, gwagwarmaya ta wayewa kai, ta samun incin 'yan ƙasar Delta. Wanda na ƙarshe wannan shine aka ce ma Nnamdi Kanu ko? To, ko da yana da suna Allah kamar ɗan Nijar, amma ba ɗan Nijar ba ne. Su ma sun san ba ɗan Nijar ba ne. Christopher da ke gai ya san ba ɗan Nijar ba ne.
A taƙaice da duk tashin
Yanzu an ka kai Boko Haram, bari in gaya ma duka, ai tarihi tarihi ne.
Na'am.
An ka kai Boko Haram, Muhammad Yusuf. Ɗan Nijar ne?
A'a.
Ɗan Borno ne. Bayan Muhammad Yusuf, an ka kawo Abubakar Shekau. Shekau cikin Nijar take? Ai, Shekau sunan jiha ne, ba sunan mutum ba ne. Abubakar na Shekau. Shekau ɗin ai ba Nijar ba ne. Ko?
Najeriya ne.
Banda shi da ya mutu 2021 an ka kashe shi. Ko da kashewan ma dai ba a yi adalci ba, an ka kashe shi. Yanzu bayan shi wa ya ɗauka? Rabuwa sun kai biyu. Akwai ɗan Muhammad Yusuf ya ɗauka, ana ce mai Habibu. Ba ɗan Nijar ba ne. Habibu ya ɗauki ɓangare guda, wancan ɓangare na Abubakar Shekau, shi kuma wani da aka ce ma Muhammad Ibrahim, wanda suna yi mai laƙanin suna Abu Umaima, sa'ad da yana raye, ɗan Monguno ne. Monguno nan take kusan Maiduguri, ni na sani tunda na yi zama can. In za ka Baga sai ka bi Monguno, hanya ce, guduron ne. Daga Baga, Monguno ba ta da nisa, yalla in ta yi, ta yi kilo 80. Na can ne, makanike ne na farfaro Abu Umaima. Yanzu bayan Abu Umaima, yanzu ina ji kanan shi ne wani da aka ce ma Tija. Duk babu ɗan Nijar ko guda cikinsu. Mutum in kana magana, ka dibi tarihin ƙasarka kan kai ma wata ƙasa ƙazahi. Nijar ba ta taɓa fitina ba ta kai wata ƙasa. Fitinar da mun kai mu tsakankaninmu da 'yan ƙasa mun ka samu mahita. Ba irin wagga ba ta sojan haya. To kaga shine an mahari mutane ba su tsaya su yi adalci, sai suna zancen da ba shi ba ne.
Ba shi ba.
Shi an maharin abinmu da Najeriya. In ka komo Benin, ita Benin uwa uba ce. Da mun ka kori Turawan ga, ina sun ka kewaya? Chadi fa sun ka hita. Da ni ce suna Benin, sun komo Benin, mi sun ka ce?
Suka ce
Sun ka ce a wannan abu mun ga suna da tattalin arziki, baƙin ciki ne. Mun ka ce Benin, ku za mu yi ma baƙin ciki fi sibilillahi. Baƙin ciki na mi? Na kun yi mu arziki, ko kun yi mu faɗin ƙasa, ko kun yi mu ni'ima, ko kun yi mu mi? Za mu yi muku baƙin ciki. Sun ka ce babu nasara ko guda ƙasarsu.
Yau kuma gashi.
Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne. Ana nan wata guda ba a yi ba sai Emmanuel Macron ya hito ya ce ai alaƙa mu da Benin da Najeriya sai bunƙasa take yi. Shiru, ba wanda ya hito ya yi magana. Patrice Talon abin da yake nan yana yi muna, mutane inda sun sani da ba su ka zancen iyaka wannan. Mutum ne da tun da an ka ce CEDEAO, to CEDEAO ce ta ce ko? Ai kai ɗan adam ne kana lissahi, na taɓa ganin shi nan wurin. Ya bi umurni, ya ce umurnin CEDEAO. To umurnin CEDEAO ɗin an tada su. Yanzu mi a mahari kuna tune mutanen mu mun ka aika Su dibi man fetur. Kama su yayi, ya ce 'yan ta'adda ne.
Ce 'yan ta'adda.
Kuma sai da an ka rubuta wasiƙa, ministère na affaires étrangères ya rubuta ma nasu, ya ce ga mutanen da za su zowa, kowa ga ma me aka ce mai spécialité din shi.
Matsayinsa.
Matsayin shi. An ka tura su har da mace, kana tuni ko?
Ai ƙwarai kuwa.
Patrice Talon kama su ya ce 'yan ta'adda ne sun ka shigo, sai da an kai musu shari'a na ta'addanci.
Subhanallah.
Mi ya kawo wannan?
Ƙiyayya kawai.
Ƙiyayya da reni.
Da reni.
Da baƙin ciki.
Kwarai.
Kaga wannan ta wuce. Motocinmu da mun ka saye mota 50 sun ka zo tun 2023 suna Benin, dan mun yi juyin milki, muna cikin wannan lokacin ne sun ka zo. Hana su zo ya yi, ya riƙe su. Motoci da aka ce ma blindé 10 da su ma suna zowa Niger sun ka kawo cikin wannan lokacin da game kai yayi da France. Akwai wani lokaci da babban jirgin su da aka ce ma Boggo, wannan babban jirgi mai ɗauka mutane ɗaruruwa ko Dubayi ma ake cewa, ya zo September, wata Desamba 7 gare shi na 2023, cikin shi sun ka sa blindé waɗannan sun ka maida su, ba mu san ina sun ka kai su, sun sace su har yau.
Sun sace su har bisa yanzu.
10 har yau ana zancen. Mota 50 ɗin ga cikin Desamba wagga da ta wuce ya sako su, wajen shekara 2 da wani abu yana riƙe da su dan baƙin ciki. An kai wannan jika da ƙasar shi da annan ya tahi Gaya 2025 ko février, ya ce da mu da 'yan Benin uwa ɗai uba ɗai ne, a tambayi juna gafara, a komo zaman da mun ka yi tun na kakin ne da kakin ne. Har yau ba mu da labarin shi.
Daga ya haɗu wani magana.
Da ya faɗi wannan magana, an ka ce wa ya sa shi, wacce kamna ce a tsakankanin ƙasashenmu? Patrice Talon ya yi wannan. Na ƙetare guda, 2024 ya turo wani ministan ɗin shi na ruwa da energy, ya zo ya zaman taro tare da shi da ministan ɗinmu na petrol na wannan lokacin. Sun kai taro sun ka ƙare. Yanzu yana son ya ga shugabanni, sai an ka kai shi wajen premier minister. Sa'an nan wanga minister na kiwon lahiya shine ke interim din premier minister, tunda premier minister ya yi bulaguro, ministre de la défense da ministre de l'intérieur babu ko guda.
Duk sun yi balaguro.
Duk sun yi bulaguro, shine ke interim din premier minister. An ka kai shi wajen premier minister. Yanzu da an ka kai shi can, sai ya ce a yana son ya zo ya gan shugaban kasa, yana da sako na baki. Kuma shi wannan akwai ka'idodi na diplomasiya, in wajen shugaban kasa za a turo ka, inda kake tasowa wannan, sai kun gayi ku ce muna son mu turo mutum ya zo ya ga shugaban kasa kai da kai. A gaya musu lokacin da shugaban kasa ke iya na'am da mutumin ya zo. Ba ka zowa kai tsaye wani aiki nan ne za ka samu kamar takasi ka ce kana son ka zo ka ga shugaban kasa. Ai ba shi an na farko ba ko?
Bai ba.
Yan Amerika da ba su bi ka'ida ba mun same mun karɓe su.
A'a.
To shi yaya ne zai mai da abin Gaba?
gaba?
Tun da gaba cikin gaba take ce nan, dole a maida shi gaba. Na ce ma minister ban iya karɓar shi, tunda ko da ya zo ma wa shekare an kamuna wani hari. Don na ce muna cikin tsare-tsare, ba zan iya karɓar shi ba. Kuma ko ba ma babu harin, wadda ba su bi ka'ida ba, wadda waɗancan ban karɓe su ba, ba zan karɓar shi ba.
Haka ne.
Su na san da abin da a tsakankanin mu ba alheri ba ne, kamar kura da mai awaki ne.
Yan awaki ba.
Ka gani ko? Ya koma kan ya koma, dan ka san sun tsaro ta, ya tara yan jarida su kuɗin ga an tara ku kamera daga mai walƙiya sai mai cida, an ka ba da point de presse. A kun gani ko, soja wannan maras imani na Niger, na kai musu hannun shugaban ƙasa amma sun sa adda sun dace shi. Kana ji? Nace wannan zancen da yi na so ma ya zamanto gaskiya ne, haka nan ne. Eh, addar ta dace hannu.
Ta dace mai hannu.
Eh, da yalla yanzu aikin ya zama ragowa.
Da bai faɗi sai dai wani ya gani.
Kaji mi na kisa. Banda wannan kuɗi da ya ba 'yan ta'adda ba kaɗanin kuɗi ba ne.
Mahmudu Sala sai da ya yi kiransu da shi da ɗan Nijar da ke gudu wajen shi da ake ce ma Taku Bakwai. Sun kai kiran Mahmudu Sala, sun ka ce yaya ne wannan abun, ba ku shawara da mu, mu ga taimakon da za mu iya kawo muku. Patrice Talon. Patrice Talon, akwai wani taro da an kai Abuja, Najeriya, 8 da 9 na Disamba 2024 cikin Abuja. Na gaye shi, na san inda an ka yi shi, na san cikin ofishin wa an ka yi shi. 8 da 9. Patrice Talon ya ba wannan Taku Bakwai miliyon 19. Amma miliyon 19 da ya bashi don ya kai ma 'yan ta'adda ne su bar kai mai hari. Taku Bakwai da ya tahi, kuɗin nan sai ya ba da su cikin wani tsari da an kai wannan taron na 8 da 9 na Disamba 2024, wanda tsarin da shine a sai ma 'yan ta'adda farfaro 700. Waɗanga 'yan JNIM waɗanda suke cewa masu taimakon addini farfaro 500, waɗancan da annan iyaka da Mali wanda aka ce ma État Islamique farfaro 200. Cikin wannan shawara ya sa kuɗin. Amma shi Patrice Talon bai sani ba.
Bai sani ba.
Yanzu Patrice Talon, kai kana dibin ka ba da kenan ba za a kai ma hari ba. Sai ya ga kwatsam
an rabke shi.
8 ga watan janvier 2025 an kai mai hari na fari. Ya ce to yaya an kai ku da mun yi Yarjejeniya yaya an kai?
yarjejeniya?
Sun ka ce ai tsakankaninmu da kai babu yarjejeniya, wadda mun kai ta kare 31 ga watan Disamba na 2024, ba mu yi sabuwa da kai ba. To ban san ya gane wancan kuɗin inda ya sa su ko bai gane Allahumma alim.
ba. An kai da su.
Kaji su wadda sun kai, sun ka koma sun ka maida cikin Avril, sun ka kashe wajen 76, Allah ya ji kansu.
Amin.
Duk cikin wannan ai kaga daga nan sai ya gudu. Akwai ƙasar da ya tafi an ka sasanta da su da 'yan ta'adda, an ka ce to kuma ku yi hankuri ga wanga, ku riƙe, ku bar kai mai hari. Duk ƙasashen nan da kake ganin suna buga ƙirji suna ba a kai musu hari tunda su sun iya tsaro, duk mun san inda suke. Akwai yana da rubuce yana nan.
Kuɗi suka ba 'yan ta'adda.
Kuɗi suke ba dan ka a kai musu hari, har da Cote d'Ivoire ɗin ga. Eh, mun ina da su. Na ce ma Allah baiwa Allah, baiwa Allah ce. 'Yan ta'adda muke kamawa sai suna gaya muna shekara kaza ga abin da wani ya ba da duka. Yanzu wannan taron da shi Taku Bakwai ya kai kuɗin patron, ni aka ce mishi Patrice Talon ya ba da, cikin shi akwai 'yan Nijar, Ouhoumoudou ya ba da, Masa'udu ya ba da.
Talon.
'Yan Najeriya akwai guda wanda an sauya shi kwanaki, sai da ya ba su dolar 200,000 wanda aka ce ma Rufa'i. Sai da ya ba su dolar 200,000, akwai shaidu wanda gaba gare shi an kai.
Subhanallah.
To kenan abu ne da mun sani, duk wannan abin da kake gani suna yi haka ne. Nan Nijar da ta yi zaman cibiya, nan suke zuwa Villa Diouf ana taro da su, Taku Bakwai ɗin da 'yan ta'addan dan wanga Amadu Kufa da Sarwasu, nan suke zuwa suna taro da su cikin ikon Bazoum. Kuɗi ake ka musu, tarbace mutane ke. Faransa ta sa dole sai kun tarbata, in ba haka na a kai muku kari hari. Ce an kai a buɗe musu, mi aka ce mishi, burtali, wanda in sun hito da Mali su bi ta Niger da Burkina, su bi rabin Chad, mi aka ce mishi, Togo da Benin, su kai teku. Cikin duk ƙasashen nan kuɗi suke kawa. To wannan abin har yanzu ƙasashen ga masu bugan gaba shine nike cewa jiya ga turanci, mu mun ɗauki incin kanmu ne, ba mu baka kuɗi don kakka muna hari, tunda in mun baka kuɗi mun san makamai za ka saye ka muna harin da ya yi wanga tsanani.
Kwarai kuwa.
To ba mu reda. To kaji Benin yanzu wadda nike gayin ga sun ce babu nasaru ko jirgi 13 annan ƙasarsu Benin.
Na nasaru.
Na Faransa kawai.
Faransa.
Faransa kawai. Waɗancan ma mun san nawa gare su, amma ba za mu zancen. Kamar dai jirgi na leƙon siri na ɗaukar soje 13. To saboda Allah, komi arzikinka kana sa jirgi 13 don su kai ma soje 20 ko 30 ko 100 ma?
Ko soja 100?
Bai ba.
Jiragen ga na soja akwai wanda ko bai ɗauka ba yana ɗauka mutum 100. Sai 130 wannan su a turuwa 130, babu abin da babu da wannan Beechcraft King Air, ina gai da tun da haka nan, amma ba don mutane fahimta ba.
su Shike ba.
Oh, duk da wannan kaza kaza, akwai wanda ake ce ma kaza, Mali na da shi, Burkina na da shi, duka suna da su. Ba abin gaba ne, akwai shaida. In ba haka nan ya zan sani adadin su koko in san lambobin su ma na sani.
Bincike
wanda ya yi gardama ya zo a bashi to ka gani, 27 na watan janvier, Patrice Talon ya sadu da wani da an ka aiko mai daga Faransa, amma nan yake da zama, ya tayi an ka yi shawara da shi Faransa, Emmanuel Macron ya turo shi wajen Patrice Talon. Patrice Talon ya kamar wadda muke zamne muna hira kan ga ya yi hira da shi 27 watan January wanga na shekara wagga da muke ciki.
Wagga da muke ciki.
Kenan duka yau nawa muke? Goma sha 13 ko sha 13 kenan, duka kwana sati 2.
Duka dai ba yau 13 ga wata. Sati.
Sati 2 ya ga hirar da sun kai. Akwai wata minakisa ma da suke nan suna Kullo muna oh wajen bututun manmu, amma muna dibe da su.
Ƙulla. Insha Allah.
Ina dibe da shi.
Allah ya kare mu. A ci gaba da Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire su ma muna da, jiya na gayi, amma yadda tunda na gayi ga Turanci suna ji, tunda ban san ko Hausa tana kaiwa wajen su ba, amma in Hausa na kaiwa gare su, cewa ne kullum in mun yi magana sai su karyata, ko da in Faransa ta hito ta gayi zancen da mun ka gayi sai su yi shiru. Kowa ya gani da Jean-Marie Bockel ina ji ya hito ya ce lokacin da suke shirin kama Nijar yaƙi, cikin awa 2 soja 2,000 sun ka girke Cote d'Ivoire. Bui wannan da na gayi Abuja da fitina da aka ce ma le cagoulés, mun san da su. Kaga sun ba da foro watan Oktoba zuwa watan November, 28 na Oktoba zuwa 27 na November, wajen mutum 79 cagoulés ake ce musu. Tunda sun ka fara foro sai da sun ka kare da su da abokan, amma me aka ce horon da ake ba su wannan, babu wanda ya ga fuskar su. Dan an ka sake yi, tunda wannan na gaye shi, sai an ka sake wuri da a ɓadda shiga wannan karantuwa jan bi ma, sa'an nan Faransai a cikin shi, ko da ko yanzu ma suna nan ciki. An ka ɓadda shiga, sai an ka koma Korhogo, an ka yi wani zama na horo dan dai a kamuna hari su Mali, su Burkina wanga da Niger. Don abu ne suke gayi, shi Allah ba a zalimin sarki ba ne. Kaduna cikin ƙasa ka yi sheri da da Allah hitowa zai yi waje. Don su yi ta bobotonsu su ce zancen da ake yi musu kazahi ne, wanda ya yi ma wani kazahi Allah ya yi mishi sakamako.
Sakamako.
Shi kenan.
Insha Allah. Zancen harkan hare-hare dai har wa yanzu. Mun gani a kwanakin baya ƙasar Amurka ta kai wani hari a ƙasar Najeriya a yankin Sokoto, da cewa ana kashin Kiristoci kaza kaza, za su magance 'yan ta'adda. Ana cikin haka kuma sai muka ji an ce ai kashin Kiristocin ma ya hita da Najeriya har ya shigo Nijar. An kashe wasu Kirista biyu a yankin Dosso.
Ake kashi Kirista nawa ake kashi Amerika? Ɗazu ba na gaya ma ba, ga shekara in ba a kashe ba ana kashe mutum 15,000. To.
Kura na maganin
Kirista nawa an ka kashe wasu ƙasashe da ban so in kama sunansu, nawa an ka kashe? Kai abu in mai hankali yana da hankali, in ya ji wata magana ya san abin da bayanta. Mu ne cikin karin magana mu ce da ijiya ka yi zuga, za mu gaya ma ƙahon da ke yi ma ciwo. Kwaɗo ko cikin ruwa yake, mun san da ƙahon da ke yi mai ciwo. Sai a bar sha'anin haka nan.
Insha Allah. Insha Allah. A kwanan baya tattaunawar da mun yi, a kun taɓo zancen hulɗar mu tsakaninmu da China, har aka kawo irin rashin fahimtar da ya shiga tsakaninmu, suka Aka janye a jakadan su, yanzu sun turo sabon jakada ma har kun karɓe shi, an ɗan tattauna da shi. Wannan ɗin yana nuna cewa komi ya daidaita tsakankaninmu ko kuma ina aka kwana?
A wannan janye jakada da sun kai ai ba dan wani matsala ba ne. Ya kawo ƙarshen lokacin shi ne an ka sauya shi ko? Kamar da wadda ƙasashe duka suna yi, ba kuna gani ba, ba a wata 3, wata 4 ba mu karɓi sabin jakadu ba.
Jakadodi.
Wannan shi daban yake, lokacin shi ne, wa'adi ya kai, an sake shi, an kai shi yanzu ina ji yana Ethiopia. Wannan UA wannan can sun ka tura shi.
Na'am.
Ya zan jaka da su wajen Union African. Ba shi ne ba matsalar. Matsalar kamar rabon kuran da an ka zaman yi, Faransa ta yi zaman yi muna, shi ne mun ka gani hasashen shi cikin petrol. Mun ka ce to mun lumce ido so guda ya kai mu ga hallaka. Yanzu kiɗi ya sake, kuma rawa ta sake, kuma masu rawa sun sake.
Ta sake.
Kenan a zo a zamna, kowa alhakin shi ya hita daidai ruwa daidai tsaki. Shi an maharin wannan kucece-kucece da kun kaji. Amma komi ai gida guda ma ana zamne ana iya samun bambancin ra'ayi.
Ana halshe da haƙori ma in ji Bahaushe.
To ka gani ko wanda ba su magana amma sai kaga haƙura sun dace harshe, sai kaga ana tofin jini.
Sun saba ma juna. Ƙwarai kuwa.
To shine cikin zama in ka ga abin da ba daidai ba ne, ba unhwanin 'yan ƙasa ne ba, ka ruhe ido, to Allah sai ya tambaye ka.
Ƙwarai.
To mu kuma wannan abu ba mu so. Shi an maharin wannan kucece kucece, amma komi an tsaya an zamna an yi tattamna za a samu mahita.
An tattauna.
Mahitar da muke biɗa mu ba ta kanmu ba ce.
Ta ƙasa ce.
Cin hanci da rashawa mun ce a tsaida shi. Ba mu tambaya ka cin hanci, kuma in Allah ya yarda ba za mu tambaya wani cin hanci ba.
Sosai. Insha Allah.
Kenan wannan a yi shi wadda ƴan ƙasa duka za su unhwana, sai mu fahimci juna.
Insha Allah. Insha Allah. Har yau dai cikin zancen hulɗa tsakankaninmu da ƙasashen Burkina Faso, Mali, AES. Ina aka kwana da kyakkyawar hulɗa da take tsakankaninmu, zancen ƙarfafa ta? Mun gani irin yadda kuka gudanar da taro na shugabannin ƙasashen a watan Disamba da ya gabata na shekara ta 2025, yadda taron ya yi armashi, aka ɗauki ƙudurori da dama da ma duka tsare-tsaren da aka yi. Wani irin ƙarin bayani za ku yi mana a taƙaice game da ita wannan hulɗa?
To ita hulɗa ai ba sai na gayi ba. Kowa ya san da tana daren da ko. Iyaka akwai ɗan abu da ba za a rasa ba, kamar tsakankanin zirga-zirga ko na ƴan Nijar su shiga Mali, ko ƴan Mali su shiga Burkina, ko ƴan Burkina su shiga Nijar, ko ƴan Nijar su shiga Burkina, ko ƴan Burkina su shiga Mali. Wannan suna kawo muna ƙorafi. Ai kun ga kwanakin baya akwai wannan mai kula da harakar ƙungiyar Confederation wannan na Burkina, tunda yanzu kamun lidda ya zo ga Burkina, ya zo nan Nijar, an yi wannan zancen. Ya zamanto ƙasa guda yanzu. Ba zancen Nijar, Mali ko Burkina ne ake yi ba. Kenan 'yan ƙasanmu duka waɗannan ƙasa uku nan babu inda ba ƙasar su bace.
Na'am.
Kenan bai kamata ba a samu matsala har ana amsa kuɗi wani wuri ka ja amshi jika 5 ga mutum, wani wuri a amshi jika 2, wani wuri a amshi jika. Wannan bai taso ba.
Bai taso ba.
Don irin waɗannan ana samun su. Amma mutane su san da tahiya ce da bata yi shekara 3 ba. Cikin shekara incinmu shekara 65 muke. Ko da mun ka samu inci, Mali ta samu inci, Burkina ta samu inci.
Na'am. Wancan inci na boge ku.
Duk wannan lokaci to ba inci da shi muke buga gaba ba.
Eh.
Ko an kai zaman buga gaba, sun kai zaman buga gaba.
Eh.
To ka gani duk ba a kawo wannan gyaran fuska ba ko sai gare mu mun ka kawo shi. Kenan a ba mu lokaci, insha Allah komi yana biya zama daidai.
Abi a sannu. Insha Allah.
Mutane su bar gaugawa, gaggawa ba ta aiki. Gaugawa ba ta aiki.
Insha Allah. Akwai kuma zancen tattaunawa da CEDEAO da mun kaji an ce ko Mali ta shigar da wata takardar nema a zo a zamna da CEDEAO bayan duk ƙasashen namu guda uku sun hita sun ce ba ruwansu da ita, kuma an ce yanzu za a yi wani zama, zama na menene, akan me za a tattaunawa?
Ka san ita CEDEAO tun 1975 an ka yi ta ko? To, ai wane ne maharinta? Mu ne.
Mu ne.
Mu ne, Mali ne, Burkina ne.
Ko a kama ma Yakubu Gowon na Najeriya bayan sun yi ta cikin wannan yaƙin da kowa ya sani.
Haka.
To, cikin in an yi ƙungiya, ai akwai abin da ake sawa, kowace ƙasa na ba da nata gudunmawa ko a yi wasu banki, a yi wasu menene, a yi wasu menene. To waɗannan in an raba ruwa, ai tsakin ma sai a raba shi ko?
Sosai kuwa.
Kowa ya samu nashi alhaki. Mutanenmu da ke aiki wajensu su san da aiki wajensu ya ƙare. Wannan abun duk ai sai an zamna a tattamna. To abin da an matsala ba tattamna ba, kamar su jinkirin da suke sawa. Tunda duk su cikin hankalinsu duk wanda an kai dole sai Faransa ta ba su wannan garanti ne za mu komowa. Su kuma tunda Allah ya karɓe musu dubara sai suna tsammanin wannan zancen kuregen gaskiya ne.
Haka ne.
Shi a maharin duk abin da kake gani ana gayi har yanzu. Shi a maharin da shekara sun ka ce shekara guda sun ka bamu. Shekara guda da ta cika sun ka ce a mun ƙara muku wata 6. Duk wannan ana tsammanin tunda Faransa ta ce sai ta kada wani cikinmu. In ta kada guda, biyun sai su bi hanya.
Tahiyar ta ɓaci.
Duk cikin wannan ne suke. Shi yasa kana ganin suna wani lumburai, suna wani wane wane ne, suna jan ƙafa. Tunda su in an ja lokaci za ta kai wa inda wani zai faɗuwa cikinmu. Sai ƙasashen duka na AES ta runguje, babu AES. Kenan dole sai da yawo mun komo sai da yawo.
Dan shi suke nawa cikin.
Shi ne suke nawa cikin shi. Mun sani. Ai ba a zamna a tattamnan shi a abin Mali na gaya musu. Na ce in mai gayi bai yi hankali ba, mai saurare ya yi hankali.
Haka.
Shi ne an maharin duk wannan ɗaukar lokacin da kake gani. Tun da su ba su ce Allah ba, ba su dogara da Allah ba, ba su san akwai Allah ba.
Ko alama. Insha Allah. Mun zo ƙarshen wannan tattaunawa ya margima shugaban ƙasa, ko akwai wani saƙo muhimmi da za ku iya ruhewa da shi zuwa ga al'ummar ƙasar mu Nijar da ma na AES gaba ɗaya da muke tare da su?
To, alhamdulillah, sako na farko dai shine mu ci gaba da yi ma sojawanmu duka jami'an tsaro godiya da jan aikin da suke nan suna yi, ƙasanmu ta kwana lahiya ta tashi lahiya. Ko da ba za a rasa fitinu-fitinu ba, ko da ba za a rasa fitinu-fitinu ba, saboda mun san akwai waɗanda ba su son su ga ƙasanmu ta zamna lahiya. Amma mu ba wannan a gabanmu ba. Yaya za mu yi? Dole mu sa a girmama ƙasanmu.
Na'am.
Dole sai mu yi 'yan ƙasa godiya dukansu da sun ka tashi tsayin daka sun ka sa ƙasarsu gaba. Duk abin da an ka ce kana gani 'yan ƙasa gaba suke.
Na'am.
Yanzu tarbacen da an ka ce a yi a kama ma soja, kaga wanda ya yi ƙasa a gwiwa?
Babu.
Babu. Saboda shi sai mu yi musu godiya da juriyar da sun kai, sai da Allah ya fara ka ni'ima shi kowa yana gani.
Na'am.
Ga ta nan ta sabka cikin cimaka, insha Allahu wasu fanni ma sabka za ta yi.
In Allah ya yarda.
Da 'yan ƙasa za su samu aiki, su yi rayuwa mai wadata ko. Wannan shine za a yi. Muna yi musu godiya da tarbon da sun kai muna, sun ka gwada muna wannan ƙamna da amana har abadin abadan ba za ta kauce ba. In dai mun riƙe aiki na fisibilillahi, mun riƙe gaskiya, su ma suna tare da mu.
Insha Allah.
Insha Allah kuma gaskiya za mu riƙewa, wadda mu da 'yan ƙasanmu duka mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan ƙasa Confederation ɗinmu duka muna jinjina musu, tunda in muna tsaye yau don akwai su ne. In ba da su ba abin da an ka yi muna niyya wannan ba ƙaramin musguna ba ne.
Ba ƙaramin bala'i.
Wanda ya yi niyyar kama yaƙi bai bar komi ba.
Ƙwarai. Insha Allah.
Sai su sun ka kama muna.
Insha Allah.
Muna yi musu godiya.
Allah.
Kuma mu ci gaba da nazari wadda rayuwarmu, ƙasashenmu duka na Confederation wannan za ta bunƙasa cikin arziki da kwanciyar lahiya.
Da kyau.
Kan mu yi ƙasa a gwiwa. Muna godiya ƙwarai ga ma'aikata na fanni-fanni da sun ka kawo goyon baya, wasu cikin rashin albashi ba su bar aiki ba.
Aiki ba.
Ko.
Da akwai waɗansu da kake gani in wata ya yi kwana 8 ba su samu albashi ba, sai su ce a mun bar aiki, wane ne wannan duka mun san dalili. Amma 'yan ƙasa ma'aikata yawansu ƙasarsu sun kasa gaba, ba su sa wani minahici gaba ba, ba su sa wata siyasa gaba ba, ƙasa ce sun kasa gaba. Muna yi musu godiya. A faro daga Somaïr, waɗanda sun kai aiki shekara da wani abu ba su da albashi, kuma sun ka ci gaba da yin aiki, sun ka samu abin da sun ka samu, sai dai daɗa ba a samu an ka sa shi kasuwa ba wadda ya kamata. Muna yi musu godiya. Muna yi ma duk wanda cikin zuciyar shi fi sibilillahi ƙasar shi ce an gaba godiya. Watan azumi zai kamawa nan da sati guda, wadda mun ka kai wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ba mu izini da ƙarfin gwiwa na yin wannan ibada lamu lafiya, a je a yi sallah lamu lafiya.
Amin ya rabbi.
Oh, kowa ya sa zuciya ga roƙon Allah. Mun ga abin da ya bamu, sakamakon da mun ka samu da mun ka jure ga roƙon Allah, mu ci gaba ga roƙon Allah. Roƙon Allah bai faɗuwa. Ƙiyayya tana nan, hari hari da za a kama ƙasarmu Nijar suna nan, mutane sai lisahi ne suke yi. Roƙon Allah nan shi ke sa suna wargajewa. Tunda wanda ya ce Allah to ya ƙare.
Gama komi.
Ka sa ga zuciyarka, Allah ya san zuciyarka.
Sosai.
Ka tsabtata ta, ka ce Allah, insha Allah ba abin da zai hin ƙarhinka.
Insha Allah.
To mu ci gaba da roƙon Allah. Duk waɗanda sun ka kama sarakuna, mallamai da 'yan ƙasa, sai ka ga gari ya tashi ya yi tarbace don ya samu bisa sadaka, ya zo ya sabka Kur'ani, ba wanda ya kama mishi ba sanin iko don ya sa ƙasar shi gaba.
Gaba.
To muna godiya bisa kai ga wannan, kuma a ci gaba da yi.
Insha Allah.
Roƙon Allah ba shi faɗuwa.
Insha Allah.
Akwai abu da yawa da yake ga kare muna, mu mun sani tunda muna gani. Ta'addanci, harin da ake so a kamuna ba kaɗan ne ba ne. Roƙon Allah nan ke sa suna wargaja.
Insha Allah.
Muna yi ma kowa godiya.
To madalla.
Allah ya ba mu ni'ima da a cikin ƙasanmu, ya bunƙasa arzikin ƙasanmu, 'yan ƙasa su wadata cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amin. Amin.
Shi an magana ta ta ƙarshe, insha Allah.
Amin ya rabbil alamin. To madalla, mun gode ya mai girma shugaban ƙasa. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kamar yadda kuka ji ire-iren tambayoyin da muka yi mafi yawa akan ƙasar mu Nijar, halin da ake ciki, zancen tsaro, zancen tattalin arziki, zancen hulɗa da dai sauransu. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai sa duk ire-iren kiraye-kiraye da darussan da suka hito cikin wannan tattaunawar za mu yi riko da su, mu yi aiki da su domin ba da rikiya muhimmiya zuwa ga magabatan ƙasa saboda ceton ƙasar nan tamu, saboda tabbatar ma ƙasar mu da cikakken 'yanci da kuma kare martabarta da kare zaman lafiyar mu mu kanmu da kuma kadarorin da muke da su, domin mu bar ma zuri'ar mu ƙasa amintacciya a nan gaba. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda za mu sake wato tuntuɓar shugaban ƙasa idan ya ba mu dama, mu zo da koken 'yan ƙasa da tambayoyinsu saboda a ƙara musu haske a cikin sha'anin jagorancin ƙasa, domin kowane ɗan ƙasa shi ma ya san ta inda zai kamawa a gina ƙasar nan tare da shi. Assalamu alaikum.